Salamu alaikum masu kallo da sauraron mu, a har kullum kuna tare da naku jarumin ku Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina yau kowa da kowa fatan alkhairi, masoyana na faɗin duk duniyan nan, da wanda suke bibiyan mu da kuma wanda ba sa samun damar bibiyan mu, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. To a daidai wannan lokaci kira nake yi musamman ga abokanan sana'ar mu 'yan downloading, kuma ina da tambihi a bisa mu'amalar da muke yi ta kasuwanci da su. A hakikanin gaskiya ba na son abin da zai kasance ko da yaushe tsakaninmu mu da ku muna samun rashin jituwa a wajen kasuwanci. To wannan kiran da nake na musamman ga wanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni. Kada mutum ya taɓa mun fim ɗina ba shi da fastata. Domin wannan fasta idan na zo bin kadin haƙƙina ita ce wadda kake da hujjar da za ka kare kanka. Musamman ne kuma wannan bayanin da nake shine hujjata ta na riga na gaya maka, kar ka taɓa mun fim ɗina a cikin kwamfutar ka kana turawa kana siyarwa. Ba masu ɗauka su kalla nake magana ba, a'a, masu ɗauka siyo downloading ɗinsa su sa a kwamfutar su, mutane suna zuwa suna siyar musu, suna ba su kuɗi, suna sawa a lalitar su. Ina wannan magana ga su ne. In mutum ya san cewa ba zai sai fasta ta ba, kar ya taɓa mun fim ɗina. Ba a dole a kasuwanci, amma in har ka san za ka taɓa mun fim ɗina ka siyar, ka sa kuɗin a lalitar ka, ban samu komai da kai ba, kuma ka rage min masu kallo na na YouTube, wanda in bai sami inda zai je ya kalla ba, zai je ya kalli fim ɗina a YouTube channel ɗina Mai Sana'a Kano TV. In baka ɗauka ba, zai je can ya kalla. To kaga ka rage min wani imkos na 'yan kallo na na YouTube, kai kuma ka ɗauka kana siyarwa. To kar ka taɓa min baka da fasta. In ka san kuma za ka taɓa ka siyar, ban hana ka ba, mai kasuwanci a tare, amma in san ina kasuwanci da kai, ba wahalar banza nake yi ba, ina samun wani abu da kai, kai ma kana samun wani abu da ni. In ka tabbatar da za ka ɗauki fim ɗina, to ya zama kana da fasta ta. In na zo kuma ban turo wani izo ya yi kame da sunana ba. Ina gaya wa waɗanda suka yadda za su yi kasuwanci da ni, in san ka, ka san ni, kana da lamba ta, ina da lambar ka. In wani ya zo ya yi maka maganar fim ko ya zo kame, sai ka kira ni, amma ka tabbatar kana da fasta ta. Musamman wannan fim ɗina mai dogon zango, Kuɗin Ruwa, wanda za mu saka muku shi yau ɗin nan ranar Laraba 30 ga wata. Ɗan downloading mai turawa isiyar, kar ka taɓa mun baka da fasta ta. Kar ka taɓa mun kuma baka sai fasta ta kuma kana tura kana siyarwa ba. Wannan magana da nake gaya maka ita ce hujjata da inda za mu je a duniya na gaya ma. Amma in ka san cewa za ka sai fasta ta, to shikenan, ka tura ka je. In na tafi wani season ɗin kama ta gaba. Ina yin wannan bayanin ba wai ina yi ne wai ko dan me ko in ɓata wani ba, a'a, ina yi ne saboda business ɗina na kankin kaina, gumi na him da nake yin gumi na him, in je in zuba kuɗi na in tara al'umma, ga rana ga gumi, ina nema nema don na benefitin ɗin rayuwata. Kai kuma kana can gefe kana ɗaukan mun, kana tura, kana zuba kuɗi a lalitarka. Don Allah mu gudu tare mu tsira tare. Ba dole a business, in baka taɓa ba, ba ruwana da kai. Kuma iya kayana nake magana na kamfani na Mai Sana'a Investment Nigeria Limited, Gwammaja yan kosai. Kar ka taɓa mun fim ɗina ɗan downloading baka sai fasta ba. Nagode, nagode masoyana, a huta lafiya.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Ni ba wani kama kama da zaka yi dan ka gani, ka gaya min kawai abin da ya sa ka kira ni ka ɗaga min hankali gani.
To Hajiya, abu ne mara daɗi ya faru.
Eh?
Na ce abu ne mara daɗi ya faru.
Kamar me?
‘Yar uwarki ce jiya da daddare tana cikin ɗaki a kwance. Sai ta ɗauko buta ta fito ta ɗan zagaya ban ɗaki. Wallahi tallahi kamar ƙiftawar ido daga shigar ta ban ɗaki ne dai, daga dai fitowar ta zuwa ban ɗakin, wallahi sama da ƙasa an neme ta an rasa.
Wai wannan wace irin magana ce kake gaya min har zaka wani gaya min daga shiga ban ɗaki ba a ganta ba? Kakka sake ka gaya min sabon da kunnuwa na ba za su ɗauka ba.
Wallahi tallahi iya abin da na gaya miki shine gaskiya. Daga shiga ban ɗaki abu kamar wasa na fito duk na dudduba ta inda zan duba ta ban ganta ba. Ni dai ina zargin ko sha'anin nan ne na mutanen ɓoye.
Me?
Na ce
Kakka sake, mu a dangin mu ba mai mutanen ɓoye, kai ne mutanen ɓoyen ai. Haka a aikin banza daga kan ta fito daga banɗaki jariri ya bata, yanzu ita ma ta shiga banɗakin ta bata, ai kai ne mutanen ɓoyen. Na ce kai ne mutanen ɓoyen, kuma wallahi sai ka nemo min inda ƴar uwata take. Ai na gaya maka, ka san na gaya maka ni ba son auren nan ake ba. Ka batar da jariri amma shiru, yanzu ka ce ƴar uwata ta bata, kai ka isa. Shi ne ka kira ni kake sun kui da kai? Cap ɗijan, ai ba zan ɗau wallahi wannan wa'azin naka ba, ka gaya min inda ka kai ta.
Wallahi babu inda na kai ta.
Ka san Allah?
Kamar yadda na gaya miki nan, na ce da ke daga shiga ban ɗaki. Kin san shi yasa aka ce a rinka addu'o'i in za a shiga ban ɗaki.
Au.
Amma ɓat sai na neme ta na rasa.
Ita ba ta addu'a kenan.
To kin ji dalilin da isa tun daren ban zo na faɗa ba. Na ce bari in jinkirta zuwa gari ya waye, kuma na ba da cigiya a masallatai cewa ko da za a ga baiwa Allah nan sai a yi mun magana. To da na ga gari ya waye yanzu shine na ce to bari in bi sassanar da 'yan uwanta.
Bara in gaya ma, na daɗe ba na yarda da kai mai mugun nufi, mugu mai bakar aniya. Wato ai sai ka faɗa tun da daddaren. Sai mu fito a tafi neman ƴan uwanmu, wato kafin gari ya waye. Ka san an riga an ɗauke ta, waɗanda ka siyarwa da su ita sun riga sun ɗauke ta kan ido ya ga ido. Shine zaka ce wani tun dare, wallahi sai ka nemo inda take. Ba a masallaci ka sa cigiya ba, ko a duniya ka sa sai ka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Amin wa alaikum.
Musa ɗan
Yayanka
ne? Na ce yayanka ne mara zuciya, yayanka ne? Ya hadda wani wanka da zai zo in ce mai yaya?
Sai na ji kuma mugun ji.
Musa ɗan
Gashi nan ya ma jawabi.
To yanzu kai tsakani da Allah, yaro an sace, kuma ita ma uwar yaron gaba ɗaya sai ka je ka sayar?
Wallahi ni dai tana cikin ɗaki ta fito na ji ta ɗau buta daga zagawa ban ɗaki kawai sai na neme ta na rasa. Ɗan lokaci na fito na dudduba na dudduba na buɗe ƙofar ƙyaure, kafin ma in buɗe ƙofa ta biyu sai daga ƙofar ma a buɗe. Hankali na ita tashi. To tun da abu ne tsakar dare sai na ce to bari in faɗa a masallatai. To Allah a baza cigiya ko Allah zai sa baiwa Allah nan a ganta kafin gari ya waye.
Kai ko bai washe dan ce sai ka nemo ta yaya, kawai ka sa ya nemo ta. Ai yanzu kai yake kashewa da sanyin zuciya.
Ai zuciya ta ba ta sanyi ba.
To.
Ba nan aka zo jariri aka rasa shi ba? To kuma yanzu uwar jaririn ma kenan shikenan ta bata.
Ai baka sani
Idan wani abu kake yi. Ka gane?
Gaya ma wata magana.
Yaya?
Daman tun an daɗe na yi mafarki, in na faɗa ba za ku ji ba. Ai inda ya kai yaron ya siyar cewa aka yi sai ya ɗauko uwar ɗan, shine ya zo yanzu ya ɗauke ta ya kai, billahi lazi sai ya ɗauko mana ƴan uwan mu inda take.
A'a ba Allah, inna lillahi aina.
Yaya, yaya.
Inna lillahi kawai ka nemo yaro. Ka nemo Sai me?
Ya nemo uwa.
Kaga ba wani abu da za ka yi a nan. Ka je duk inda take, idan za ku bata ku bata tare.
Ya za a ce in ɗau ɗana da ita iyali na muna zaman lafiya a ce na siyar da su.
Nawa kai? Nawa kai?
Yaya, ka san na riga na zo gidan nan kenan. Kayan sama ba zan bari ya iba ba, ya tafi gurin yan garuwan a gunsu ma bakin hali ne da shi. Allah ya sa ya samu gurin zama, wallahi sai dai ka dinga zama a wajen in ka nemo ta, amma na da gidan nan.
Ki zauna a nan.
Na manta yaya, ba a tambaye shi ina Musa ba. Tun da ya ɗauke uwar Musa ya ɗauke ƙanin Musa, a tambaye shi Musa. Kwana na biyu ni ma unguwa ban gan shi ba.
Ina Musa? Kai yanzu ina Musa? Musa baya nan? Ina Musa dan malam?
A'a, ka san dai Musa ba ka san shi, ka san yadda ike. Ai tana nan ɗin ma Musa sai ya kwana uku huɗu bai zo gidan nan ba, sai ran da muka gan shi. To a cikin waɗannan kwanakin duk bai zo gidan ba.
A'a.
Tunda ka mai asiri ya kada ya tafi kan ka ɗauke mahaifiyarsa, ina zai zo?
Shi ɗin ma bai tsira ba.
Sai ka nemo su.
Yanzu shi ɗin ma ba tsira ya ba wurin ka.
Sai ka nemo su. Ko dan ka ga yana da mugun hali ce ma aka yi ba ma son sa.
Wallahi ban masa wani
In ba 'yan garin ku za su ji a jikinsu ba, zan fa iya zuwa garin ku in sa gobara.
Wallahi ban masa ba
To kin san Kin san garin?
Ya gaya ma sunan garin. Ya ƙi ya faɗa hanya.
To ni dai yayi abin da nake so.
A'a, ba yayanka ba ne kawai.
Nemi yayanka yau.
Wallahi.
Tun wuri.
To shikenan.
Eh.
Shi dai abin da Allah ya haɗa babu yadda za a yi.
Abin da ka haɗa Abin da ka haɗa.
Haka suke yi su dinga kiran sunan Allah ka zata mutanen yaya ka gane Shi yasa fa wancan karan na ce zan shaƙe shi ya bakunci lakira, kuma wallahi yanzu ma idan bai ba, in dai ya sake na cire gyalan nan a wuya na, sai wani ba kai ba, na gaya ma kenan.
Na gari ne. Iya haƙuri. Iya haƙuri mai
Yanzu abin da za a yi dai, mu ranka ya ɗin gaba ɗaya mu fita neman ta, ba a san wanda zai gano ta ba a cikin
Allah ya sawaƙe. Wato ka gaya musu kwatancen mu su kama mu, ta sai da ya da tsakar dare, mu kuma da tsakar rana. Fita ka nemo ta kan ka tijarar da baka taba gani ba.
Malam.
Zaka fita ko ba zaka fita ba?
Kama hanya ka je ka nemo.
Yaya, ai kafi ƙarfin kai fada da shi, banni ni karama in dila shi, je ka nemo ta.
Iya haƙuri.
To yanzu dai duk wannan cece kuce da ake, dan Allah dan Annabi a bashi, ni yanzu zan kuma fita in burada neman ta har sai na ga abin da hali yayi.
Kaga in tashi sama za ka yi uwa leda, sai ka nemo ta, kuma kada bakin ka ya ƙara saban cewa muna cece ku ce, mun yi cece ku can, ba ƴar uwanmu bace. Kai tunda ta aure ka wai mun taɓa ganin wani naka ne?
Mero. Kama hanya mu.
Yau ba yaya, ai sai a zata wani abun kunya kai shi ya wuce da ya abun kunya, ai baka isa ba.
Kama hanya. Kware kuwa. Muje, muje.
Je ka nemo ta.
Malam, je ka nemo
A gan shi uwa wani mutumin arziki, sai ka nemo yaya.
Wallahi daga haka ke ka ce mutum ne sai.
Allah shi ne masani.
Yau na ji daɗi, sai yau na san kana so na. Kullum idan na gaya muku magana ba kwa ɗauka, gani na kuke uwa 'yar shaye-shaye. Yau dai kaga irin hankali na ko?
Ai na yaba da hankali.
Yaya, ka san me za a yi?
Eh.
Ka dinga san ɗa, ka bi shi a hankali, ka gaya wa duniya mugu ne, kai ya je ya siyar da kai.
Kai.
Sai ka ga ma mutane za ka mai magana.
Ai sai ina addu'a. Li ila fi Quraish. Sai ina yi ina addu'a.
Sai ka dawo.
To sai na dawo. Sai na dawo insha Allah. Ina dawo.
Ni ma yanzu a dangi na fara zama wata, an fara yadda da magana na. Ai billahi da sai na kullo mai bala'in da sai sun rabu da yaya. Ka ga masifa.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, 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 Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Ga Musa, Musa ɗan Malam. Ai Musa ne, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Eh, ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa, Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, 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 Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Ga Musa, Musa ɗan Malam. Ai Musa ne, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam.
Malam, ashe haka wani abu.
Musa ɗan Malam.
To, Allah ya kyauta. Hankalin ya yi gaba. Rai ya ɓaci. Ka gamu da tashin hankali wanda ba a sa masa rana.
Salamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mero. Ashe haka wannan abu ya faru? Sai na ji wani bakin labari. Ni a'a, ai ni ina tabbatar miki da cewa mutanen nan da suka zo za su ƙone gidan nan su suka batar da ita.
Haba baba, wannan wani irin magana ne makwabciya da ke? Mijinta shine wanda zai iya zuwa ya siyar da ita, su wa'annan har sun isa su ɗauya. Idan Allah ki daina zancen su, mijinta ne.
Kin san Allah, ki tsaya ki nutsu. Yanzu shi mijin nata da na gan shi ma a hanya na gaishe shi, wallahi bai ma gani ba. Idan sa ya rufe. Bai gani ba, hankalinsa a tashe yake.
Ke kin san mugun halin wannan mutumin? Yar uwanmu ce fa.
Eh, haka ne.
Ni na san halin shi. Ai wallahi in ga miki yi zai dan ya san nan gidan zaki shigo, shi yasa ya nuna bai ganki ba. Ya ganki sarai, ke ma an baki wasa ba a haka zai ɗauke ki. Kuma ni idan kina bin bayan sa ma ba za mu shirya ba. Shi ya ɗauke ta, ki yi tunani ki gani. Su su biyu ne fa a cikin gidan. Ya aka yi har ta buɗe ƙofa ta fita, sai da ta yi nisa zai ce wai ya tafi neman ta.
To yanzu meye abin yi?
Me abin yi?
Eh.
Abin yi shine ni inda take wallahi sai ya nemo ta, in bai nemo ta ba yana hada bala'i a garin nan. Kuma wallahi har kutun da ba kwa son faɗan gaskiya, kya ce mun me abin yi, ba za ki mai faɗa ba. Kamar ya me abin yi? Nan jariri ya bata kika zo ke ma kina cigiya, ya kamata ki zo ma da kuka.
Kin ga albishirinki, ni ma fa ba raga masa zan ba. Ni ma ba raga masa zan ba. Ai in kana To da na bari ya wuce na san abin da ya faru?
To me yasa kika bari ya wuce?
Ai ban san abin da ya faru ba. Ban san kuma daga nan ike kun yi wannan ɗaya biyun ba. In ba da haka ba wallahi ni ba abun kunya ba ne sai in cakume shi in ce mu komo.
Yawwa, ni ma kuma dan ba ni da kunya, uwa yar kawa nake, idan ya da zan kurma ihu ki shigo mu mai taron dangi, mu mai tofin Allah ne sai duniya ta san waye shi.
Alhamdulillah, to duk inda take sai ya fito da ita.
In Allah ya yarda.
To ai ban sani ba, ai rashin sani ne karan gwauro iko riba zawara, ban sani ba wallahi. Ubangiji Allah ya fito da gogo.
Kuma babu da kika ga an bakar magana zaki sa kuka, ni karen ya kaura dan bazawara ce ni, bana son irin haka baba.
Da Allah ki bari, ki bari dan Allah, kin san ba ma haka da ke, ba ma haka da ke, tunda kina gani na da mutunci, ba ma haka da ke, ba yanda za in ga miki bakan magana irin wannan.
To Allah ya dan ya zo ni ko zan kurma ihu da kin ji na ce barawo ki zo shine.
Kin ga idan Allah ya kawo shi, ki ce ya zo ina neman sa.
A garin ki zai je?
Ba dolensa ba ije, dolensa ije, bai isa ba.
Ina tuno halin ki ma ya san ki uwa yunwa.
Wallahi dolensa izo, ko kuma in bi shi cikin abokanansa, wallahi in tarwatsa masa rashin mutunci, in ba shi kunya wanda in ya wuce a dinga nuna shi da baki. To wallahi har cikin yan garuwan zan je, ko sun su nawa, wallahi ka zan tutturan ce ku gafara, kai taso munafikin Allah ta'ala, shige mu je. Na ce ka zo ka ki zuwa, to na zo na same ka a wurin yan garuwan da kake tare, shige mu je kawai.
Duwa in kika min haka kin biya ni.
Zan miki kuwa.
Ban san da me zan biya ki ba.
Zan miki.
Ai so nake a raba shi da yan garuwan, a raba shi da kowa, ya shiga bala'i da masifa, in yayi ta dai kada ya tafi garin su. Ba a san mugun abin da ya baro garin ba, har yau ya ki ya nuna.
Ƙwarai da gaske, sai an jima.
Tana son yanzu na san ta iya zance, wallahi da na zata kwaɗayin ta nema da ta ce ta gan shi ya kau da fuska. Ina aka taimaka mana shi.
Yaya, barka dai.
Yawwa, barka dai. Ka sannu. Ka samu ta ne ka zo ka yi min bayani?
Wallahi dai yaya, labarin nan jiya yau. Wallahi babu inda ban zaga ba cikin garin nan. Birni da saƙo. Duk lungun da ka sani a garin nan yaya na shiga neman baiwa Allah nan. Amma har yanzu ban dace ba.
Kuma ka dawo nan yanzu ka tsaya? Ka dawo mun nan lokai lokai ka ce mun wai ka lungu da lungun wa? Ina ranar lungu? Da Allah malam jika. Je ka kai ka je ka nemo yari.
Saurare ni yaya. Ai yanzu ma akan hanyar neman nata nake. To sai na ga zan wuce ta ƙofar gidanka. Shine sai na ce to Allah bari in tsaya na yi maka jawabi ko a daɗa taimako na dai da neman nata.
To ai tsayuwarka a nan ma ni ban bata mun amfani. Da ka wuce salin alin ma neman ta ya fi min, amma ka zo kai ba samun ta kai ba, kuma ka zo ka tsaya min a ƙofar gida, kuma har kai sallama ka ce wai ga ka ga ka me? Malam, je ka nemo min yawa, ka je ka nemo, wallahi sai ka nemo ta. Babu wani abu da za ka yi ya mun, je ka nemo ta.
Na ɗauka kai da ike namiji ne dama, da kai nake fahimtar juna. Da kai nake da fahimtar juna, in ba da kai ba ba na gane maganganu da su matan nan kannan.
Ƙwarai kwa, da ni kake fahimtar juna, mu uku ya rage, ni kaɗai ne namiji.
A cikinsu. Daga Mero sai ita sai ni, kuma shi kenan yaro ya bata, uwar yaro ta bata. Malam, je kawai ka nemo min yarinya yata, ka je ka nemo min yar uwata, je ka nemo min yar uwata wallahi. Malam, je ka da Allah, malam. Malam, tafi ka je. Malam, je ka mana.
Zan tafi, zan tafi. Yaya?
Yaya ina? Ka je kawai ka samo min yarinya yar uwata kawai kai. Haka kurin.
Salamu alaikum.
Da ka daina sallama saboda babu ƙauna a tsakanina da kai na batar min da ƴan uwa da zan yi. Kakka kashe murya kana sallama, gaya min ka ganta ko baka ganta ba.
Na je ba inda ban shiga ba a garin nan. Duk gidan mai unguwar da kika sani a kewayen nan namu, daga gangare zuwa abin da ya kai unguwar tudu, babu inda ban zaga gidajen masu unguwanni ba, ko zan samu labarin baiwa Allah.
Da Allah saurara, kar ka sake ka bata min rai. Ban gane gidan mai unguwa ba. Yaye ta aka yi ta bata, zaka je gidan mai unguwa neman ta? Ba fa na son fa irin wa'annan zantuttukan naka masu bata rai. Na ce ma yaye ta aka yi.
Kin san idan raƙuminka ya bata sai ka duba shi fa har cikin akurki. Ai ba na raina inda zan je cigiyar baiwa Allah nan ba.
Haka kace? Haka kace saboda ka raina min hankali da wayo?
Ba rainin hankali ba ne.
To.
Ni ma fa a dama nake akan wannan baiwar Allah da kike gani. Kawai dan dai, to, dan dai jinin ki ce, amma fa ni wallahi ina iya gaya miki cewa yadda na damu da harkar rashin ganin baiwa Allah na, kai, ai ko ku din ma dai gaskiya.
Da Allah saurara, ai ni kwa na san kafi ni santa. Tunda ka je ka siyar da ita, ai ni a san da nake mata ba zan iya siyar da ita ba. Munafurcin banza, munafurcin wofi. Ai ga soyayyar nan ta sa ka siyar da ita. Mai mugun hali, na rantse da Allah sai ka nemo ta. Ba dai na ce ma ina cikin gidan nan ba, kar ka sake in kashe ka fa da ciwon zuciya. Ka san yaya baya nan shine mai kwatarka, kuma yanzu kai ma ka fita daga ran shi. Ka nemo ta inda take. Tsaya ma in gaya mama inda ba ka ƙara bata min rai ba, ni ba sa'a ka bace. Ka fita ka tafi ka je, baba tana neman ka.
To, wace baba?
Ban sani ba wace baba ce kuka haɗu da ita ka dinga shan kanshi kana ɗaga kai dan ta tausaya ma. Makwabciya. Makwabciyar yaya, ka je tana neman ka. Ina da tana ganin ka da daraja, to ka je ka same ta. Ai alkadarin ka ya karye. Da ka san tsinuwa da zagi da ebe albarkan da ake ma a gari, wallahi da ka ɗauko yayi, kuma wallahi sai ka ɗauko ta.
To Mero, ko ma dai me za ku faɗa, ku faɗa, amma ni dai na san har ga Allah, har ga Allah ban aikata wani abu mara kyau ba.
Magana? In ka ƙara magana sai na ɗauko muciya na rusa ma a kanka, kaga kwakwalwarka. Za ka fita ko ba za ka fita ba? Ni za ka yi wa wa'azi? Da a masallacin da ka je ciki ta baka musu wa'azin ba, ka fita kan raina ya ɓaci. Ka fita kafin in buɗe idona. Saboda yanzu za ka ga tsurar rashin kunya, daman ina so in samu irin wannan ranar ni da kai, fita.
Ikon Allah. Shikenan Mero. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni kake wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Shedani ya ce ni?
Allahumma ajirni fi musibati.
Allah na gode ma, ai bawan Allah nan ya shiga uku tun da yake tsoron na. Ni Mero na ci gari.
Sai yau a masallacinmu na gangare sai na ji abu mara daɗi. Kai, abu bai yi daɗi ba.
Wani lokacin zaka ji abu mai daɗi, wani lokacin kuma zaka ji kishiyar abin da yake mai daɗin.
Gaskiya.
To duk wanda dai ya zo maka sai kai ƙoƙari ka karɓa, domin komai na Allah ne.
Gaskiya ne. To amma an ce dai mutum ba ya ta mutane. To me zai hana ɗan kai ga hukuma haka su bincika ko wannan irin mugayen mutanen ne da ba su da tabbas?
A'a Sakira. Ni fa al'amarin nan da ya faru ga wannan iyali nawa ban ɗora wa kowa ba. Sha'ani ne na tsautsayi da zai iya samun kowa a rayuwa.
Gaskiya ne.
Eh, karfa ka ɗauka ko cewa wani abu ne na daban.
Na ga ana yawan yin nasiha haka ko a gidajen rediyo, a ce in za ka rufe gida ka ɗan dudduba ƙofar gidanka da ɗan kewaye, baka san ko wani ya zauna ba, ko kuma irin matan nan haka wata za ta iya jifanta ma bata sani ba. Ka san halin mutum fa sai Allah.
Sankira.
Na'am.
Kana saurare na?
Ina jin ka.
Na gaya maka wannan abin da ya faru. Ka fahimta?
Abu ne wanda ya faru a cikin rayuwa muƙaddari, kuma ba na zargin kowa akan wannan abin da ya faru gare ni, kuma koma menene a ƙarƙashin abin, ai Allah shi ke da mu. Na fawwala, na bar wa Allah koma menene.
Gaskiya ne. To shikenan.
Eh.
Allah ya rufe asiri. Za a ci gaba da addu'a insha Allah.
Amin, amin. Amin, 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 yawwa.
Allah kuma ya bayyana ta.
To amin, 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 amin.
Yawwa. Allah ya bayyana ta.
To nagode.
To shikenan.
Madalla.
Huta lafiya.
Sauka lafiya.
Huta lafiya, bari na shiga ni ma tana ne.
To madalla.
Allah ba mu alheri.
Masha Allah.
Yawa.
Ga Musa ɗan malam. Musa.
A yanzu mutumin ya same ni kuma a gida.
Musa ɗan malam.
Ya ce, yaya ka samo ta? Ya ce eh, ya je waje kaza, ya je waje kaza. Na ce to ba a mu ba zancen waje kaza ba, ina take? Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka tashi kafa da kafa ni kai bar min gida, tashi ka tafi inda za ka tafi, ka je ka nemo min yar uwa. Ka zo kawai ka zo lokai lokai ka zo me zama? Ai kawai samun lafiyar ka na ga yar uwata. Ko kuwa?
Haka ne.
In kuma ba haka ba to kawai shikenan mu ɗauki mataki yanzu ba sako sako ba. Babu. Ya sayar da yaro kuma ya sai da min yar uwa ba zai yi ba. Na'am.
Irin wannan goyon bayan na dinga nema a gunku kuka ki kuke gani na uwa sha sha sha. Yanzu kai baka ga hankali na ba? Ai ni ma nan ya taho salalo salalo, uwa kwai ya fashe mai a ciki, tsawa ɗaya na daka mai, kaga da ya makale a jikin bangon nan, har na gama babakere na gama kafa mai doka na ce fita kuma sai ya nemo ta. Kaga idan muna mai haka a nan za mu gane waye. Amma yaya, ita ma yaya akwai mugun hali, duk da yar uwanmu ce ba sai makwabta sun ji mu ba. Ina ita ina ɗan garuwa daga an ce manajan ruwa ne, menene ma manajan ruwa?
Asha, ai kaddara ta riga fata. Kaddara ce. Wallahi kaddara ce. In ban da kaddara nan nake ganewa mutane da suke bincike binciken aure na yadda a bincika. Amma da muka ga kalaman shi da kuma ita ta zaƙe lalle ta ji ta gani shine fa dalili. Kuma da rabon wannan yaron, kuma da rabon wannan abin zai auku.
Asiri ya mata kuma yaro shi ya ɗauke ɗan shi, ni ba ƙaunar ɗan ne nake ba, dan ta ni kar a ga ɗan amma a ga yaya shi ya sani.
Gaskiya ne.
Kuma kana ji, ka san ɗan wani ƙasa ne? Ɗan ƙasar Bene Bene ne.
Bene Bene?
Ka san ina ne Bene Bene ɗin? Ƙarshen duniya.
Inna
Shi ya sa ya shigo cikin mutane nan, kuma a garin su irin su ne daman 'yan ƙasan Bene Bene ɗin sai dai su siyar da 'yan uwansu da dangin su. To garin shigowa nan an rasa inda kuɗin yake, shine ya zo ya ɗauki yaya ya siyar da ita. Haka kawai fa a kwana a tashi zaka gan shi da tangame man gida a zuwan wai yayi kuɗi, wai a ruwan kuma yi kuɗin kuma yayan ya siyar, in dai ba mu dage ba.
Bene Bene. Bene Bene. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya taɓa zuwa ganin gida kuwa? Mero?
To yaya, tunda aka yi auren wa ka taɓa ganin nashi ya zo? Ko ƴan garuwan ba su zo ba bare danginsa, inda ma za ka gane mugu ne kenan.
Wai irin ma mu je mu ga wani ya aure, mu ga amarya ya take a gidan yake, ba wanda ya taɓa zuwa. Kai ba nan gidan ma ko ni ma a zo a ce ga yayanta a je a gaishe shi babu.
Ai yaya gwari da ba a nuna ka ba da kai zai fara ɗaukewa kai da kake namiji.
Ai kursiyu. Kursiyu.
Ga ma wata
Ai ban zauna ba.
Ga ma wata magana.
Me ya faru?
Allah idan baka ja mai kunni ya nemo yaya ba zan janyo abun kunya a garin nan.
In Allah da zai je.
Yaya zan nemo waya in daure mai wuya, in dai na shaƙe mai wuya sai ya bakunci lahira. Kaga da ayi abun kunyan nan a ce a dangin ku an fara kisa, gwara ka gaya mai ya nemo.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Duk inda za shi yadda ya taɓata shi ma sai dai ya bata.
Kuma zuciyata ta raya mu siyar da ita ɓoye kuɗin ya jira yake muka yi sako-sako ka ritsa shi.
Habba.
Ya baka ma kuɗin da ya sai da ita ɗin da kuɗin mu kuma sai mu yi roƙon Allah.
Shi kenan sai mu roƙi Ubangiji Allah bayyana ta. Amma in ba haka ba wannan mutumin ba mutumin Allah da Annabi ba ne.
Yaya?
Ba mutumin Allah da Annabi ba ne.
In za ka zo gidan nan kake bari sai da mutane. Ila waɗanda suka sace ‘yar uwa suna hanya a dinga ɗauke mu ɗaya bayan ɗaya, kaga mugu ne bai daina shigowa cikin mu ba.
Yo ai Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba dai ni ba sai dai wani. In Allah ya yarda ko taron dangi za su yi to akwai ayar da zan ja ba ma za su gani ba barin ta nama.
Au yaya ni baka addu'ar da ni wato.
A zan saki a wannan karan zan saki a cikin Allah da tunda abin ya zama hakin yin daidai. Ƙwarai kuwa yanzu da kin ji motsin sa ma buɗe rijiyar.
To.
Eh da kin ji buɗe rijiyar.
In kwantar da hankali na in tarere shi in ce zauna mu yi magana in taho da gudu in banke shi ya faɗa.
Yep.
Sai ki sa wannan katakwayen kawai ki danne, ba abin da shi.
Musa, Musa, Musa ɗan malam. Kai, kai, Musa.
Waye ke sallama?
Ai ni ne.
Kai ne?
Ina wuni?
A'a, ni ba gaisuwa ba. An yadda da kai. An ɗauki amana an baka. Amma Allah wadaran halinka. Mu da mun san haka kake, me zai sa mu ɗauki ɗanmu mu baka? Ta haihu ka ɗauki ɗan kasiyar, ita kuma ka ɗauki uwar kasiyar. Wannan wani irin hali ne? Ba wani ai kayi munafikin Allah ta'ala, da baka yi ba ai ba za a ce kayi ba. An ɗauke ka amana, an ɗauki ya an baka, ba a san ma inda kake ba. Amma an ganka kamar kamili, ashe ba kamili ba ne, kafiri ne. To duk inda take sai ka nemo ta. Mu ɗa ba mu damu da ɗa ba. Ɗa naka ne, in ma dafa shi kai ka cinye, ka je ka cinye shi. Amma dai ƴarmu ka fito mana da ita.
To, ikon Allah. Kin ga duk wannan faɗan da kike yi.
To.
Ni ban ma san akan me kike ba. Menene ya faru ma kike wannan?
Au, baka sani ba. Baka sani ba, ni zaka gaya wa cewa baka sani ba.
To ina zan sani?
Ina zaka sani? To a ina inda take? Gaya mana inda take.
Dama magana ta inna ce.
Au, da baka sani ba, haka kawai zan maka faɗa darin gamin me. Me ya haɗa ni da kai? Ka tsalle ko kashin giwa da ni zaki ka zo, ina ruwana da kai? Da zan zauna maka faɗa.
Ba a gaya miki cewa innan tana kwance a cikin gida ta tashi ta shiga ban ɗaki, daga nan muka neme ta muka rasa.
Oh, dabarar da ka bullo da ita, ta nan ka bullo?
Ba a yi miki jawabi ba?
Ta nan ka bullo? Tsuntsuwa ta yi ta fita?
To, wallahi ni dai abin da
Ka daina ce min wallahi dan baka san darajar wallahi ba. Tsuntsuwa ta yi ta fita? Ko kuma layin zana ta yi ta fita? Munafikin Allah ta'ala, to duk inda take ka fito da ita. Billahi allazi la ilaha illa huwa, taka. Kwaɓarka za ta yi ruwa. Ehe, kwaɓarka za ta yi ruwa.
To yanzu ke ma da ya rage kike da hankalin kike saurara ta, idan matsala ta taso a gidan nan yanzu haka za su jirkita ki.
Ba wani jirkitawa, gani muka kana son ka mai da mu wasu shagirgirmau. Ka mai da mu masu hankali a gefen zani. Ka dinga abin tausayi, kuma batin ka san komai. Ka san komai.
Shikenan. A yi haƙuri. Inna dai ina ta ƙoƙarin yadda Allah
Yo ƙoƙarin me? Kullum sai ka ce mana kana ƙoƙari. Kullum ka ce mana, to wani irin ƙoƙari ne? Da ƙoƙarin na gaske ne a yanzu da an san take. To kai ka san inda take.
Allah dai zai sa har in dace. Zan fita daga wannan zargin da izinin Allah insha Allah.
Ba za fa ka fita ba in ba inda ce ta fito ba. Ba za fa ka fita ba sai mun ganta ka kawo mana ita, ga mu gata. Sannan ka fita daga zargi.
Shikenan. Na gode, ni zan koma.
To ina ruwanmu da zuwan ka ma? Bare komawarka.
Ai dama cewa aka yi kike gayyata ta.
Ai gayyatar da nake maka ka fito mana da inna dan ka ji da ka baki na ma. Ka ji da ka baki na.
Tunda kin gama jawabinki, ni zan je zan ci gaba da neman inda take, in Allah ya yarda har Allah zai sa in dace.
Ba ma neman kake ba, da neman kake ai da yanzu an ganta. Allura ce?
Allah ya gani. To na gode, na barki.
Ai mun fi ka sanin Allah. Ana magana kana sun kai da kai, munafikin banza, munafikin wofi. Garin naku ma wata tsiya ka gurmutsa ka taho, mu ba mu sani ba. Don haka aure yana da kyau a yi bincike. Mun ɗauka mun baka amana, ka ci mana amana. Amana Allah sai ta ci ka. Wallahi tallahi in baka nemo ta ba, wallahi kai ma sai ka bi ta. In kashe ta kai, kai ma sai mun kashe ka wallahi. Duk abin da za a yi. Munafikin Allah ta'ala. Haba, wannan masifa har ina? Aure yana da kyau a dinga bincike. Irin wa'annan a ɗauka a ba su, an ba su jaraba, an ba su masifa. Kana ta bawa na kake yi? Ai ban daina magana ba. Faɗa zan yi ba nan ba tsoron ka nake ba. Ko ni ma za ka zo ka ɗauke ni ka siyar ɗin ne.
Mai jawa ya ji daɗin jawa jawafi, jama'a sun fito wai da wasu ajiye min ma. Umma, wai na kika ajiye ina ta ajiye min abincin ba, ina tai? Kin san saboda abubuwa ne yanzu hankali na baya jikina. Kin san saboda harkar bikin nan fa.
Yanzu abu ya taso. Koyaushe za a iya cewa ɗaura aure. Lola Dakari ya ce shi ma zai bada gudunmawa, Aminu Bush zai bada gudunmawarsa, sannan ɗan Shafi'u nan shi ma ɗan gwangwan zai bada gudunmawarsa. To mai ɗungurungun kuma shi ma ya ce shi zai ɗaura auren, shi zai bada sadaki. Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, Yoba za ta ɗauka.
Dala in mun shiru, shagen surutu sai ka ce gobara ya kama a cikin kwakwalwarka. Baka san baba innan ta bata bane?
Me? Ta yi ne?
Ta bata.
Bata kuma?